Gaba ɗaya ta caza ma kai. Ƴar ƙaramar yarinya fa, inda zaka cire igiyar auren ka aje gefe guda, ko a hanya ba ta yi siti ma rashin kunya ba, ko ta gaya ma abin da ta gaya ma, amma akan aure sai ta keta ka ba yadda ka iya kuma, saboda aure ya haɗa. To mu'amala aure ibada ce, amma tana da wahala. Ana ganta kamar da sauƙi. Wanda yake saurayi yana sha'awar mace, so yake aure, Allah Allah yake aure, shi dai taɓa mace, shi dai sada mace. Duk damuwarsa ba me zan ciyar da ita ba, me za mu ci gobe, shi dai saduwa. Yana son ya taɓa sassan jikinta, yana son ya sada ita. Wannan shi yafi kaso 95 wanda za su yi aure ba sa tunanin yadda za mu zauna da ita yau da kullum, abin da za mu ci, suna tunanin saduwa ne. In suna kwance ita suke tunani, in suna kan gado suka juya za su tunanin ina ma akwai mace. Su dai tunanin su mace. Macen nan akwai lokacin da gata ga ka ba za ka yi saduwa da ita ba, kuma lafiyar kalau, ba abin da aka yi ma, haka kawai yanzu kuma ta ishe ka, baka so kuma. Kuma gata ga kai din da kai ne kamar a ci babu, amma yau gata ga ka tana ma buƙata, tana so, amma ba za ka iya. Me yasa baka so? Ko ka gaji, ko bacci kake ji, ko wasu abubuwa, ko damuwa ta ma yawa. Kuma daɗin kana cikin wa'annan matsalolin, amma saboda baka san mace ba. To saduwa ita ce abin da mafi yawa samari suke kawowa. Haka su ma wani lokacin mata abin da suke kawowa, an ce wance ta yi aure shikenan, mace za ta kawo in zauna gidana ni kaɗai. Ita dama mace ba ta san shirka, to sai ta zauna, in zauna a gidana, in gyara gidana. Ka ji gidanta ne dama, haka ma Allah ya ce dama gidansu ne. In gyara gidana, in wanke komai da komai, tsaftace, in wanka, in zauna, shikenan. Ita hakima abin da take so kenan a rayuwarta. In ta yi wannan an gama mata. Saboda haka ta wanka, ta gyara gidanta, ta zauna, ta dan samu dan abinci. To wannan duk tunanin ana yin sa ne mafi yawan lokaci a littafin da ya shafi littattafan soyayya, a novel. To shi zaman aure ba novel ba ne ba, ba novel ba ne ba. Zaman aure ba novel ba ne ba, wata ibada ce. Shi novel za ka karanta shi a littafi ne, kana karanta shi kana dariya kai kaɗai, saboda asalin abin ƙarya ne. Wani mutum ne ya zauna ko wata mata ce ta zauna ta rubuta ƙarya. Na'am, abubuwan da aka rubuta za su iya zama gaskiya, domin abin da ake rubuta a novel ko a fina-finai za su iya zama gaske a yi sa aure. Amma su ma da suke shirya fina-finan ko su da suke rubuta littafan, zai wahala ga suna ɗabbaka abin 100%. Shi yasa in ka kalli fim sai kai kuma kai tunanin to haka ake a gida. A'a, kai ba da ka san ƙarya ce, ba haka ake yi ba, dan ba haka kake ba kai ma. Ko ga zo ka karanta littafi da baka da aiki, littafi mai shafi 600, 500 da Hausan boko, sai ka karanta shi gaba ɗaya. Ka karanta, ka sa budurwarka ta karanta, wai duk dai soyayya ake haɗa a zuto. Wannan soyayya gaba ɗaya kun manta akwai ibada a ciki. To wannan ibada da mun fahimce ta, mun furin jayar da ibada, da sai auren ya daidai, sai ya maka, sai ka zauna lafiya lau. Amma mafi yawa ba ma kallon aure ibada ne, muna kallo sha'awa ne. Zan je in kwanta da ita, zan sadu da ita, zan taɓa jikinta, za ta yi min kaza, zan shikenan. To daga nan sai me? Amma baka tunanin yau matata tana da ciki wata 7, ba ni da ko kwandala, albashi na ana zabtare 20,000, 30,000 tun bashin da na ci na aure, kuɗin haya ta ya kusa ƙarewa, raguna, matata za ta haihu daidai lokacin layya, in ma ba zan layya ba dan Allah sai na sai hakika. A ina ta haihu? A gida ne, a asibiti ne? Baka san wannan ba. Kayan jarirai kan aka ba lissafin su duk baka kawo wannan kayan ta ita. To mu ma je ta sauka lafiya tun tana wata 7 fara zuwa awo, daga zuwa awo ana ga awo, ga sayan magani, ga kai ta asibitin, ga baka san yadda. To ta haihu ma lafiya lau, shikenan. Tun daga pampers zaka fara rigima, so mata ita magungunan ta, abubuwan da za ta riƙa amfani da su. Yaro ya ta kuka, ya ta rashin lafiya, a kai shi a ce menene, auna a ce ai kwana 2 bai kashi ba ne, matsalar sa matsalar kaza. Kai shikenan fa jin daɗin can da kai har ka manta da shi yanzu duk ka kiɗime kuma gaba ɗaya. Sai kuma ka zo ka wajen haushi, sai ya gabata ka bata da kyau. Dama shi ɗan da ya ƙara mata kyan da kake gani, sai ya gabata da kyau, sai ya ga me yasa ta yi haka, sai ka fara hango wata. To daga nan lokacin rayuwa za ta lalace. Me ka nutsu, matar ta ka kawo mai matsala, sai ka tunanin, sai ka ce ai kazama ce ke bai. A'a, to ita wannan kazama kuma da kake so, ko sunanta ba ka iya faɗa, wannan dai kazama ita kake kai da kanka ka kawo ta, ba wanda ya kawo ma ita. A lokacin baka fahimci me yasa aure ba, kawai kai tunanin ka dai mace ce, eh yanzu in tana da breziya, ta sa breziya, halittar jikinta dai haka breziya ce. Kai dai yanzu baka san komai ba, idan ka arfe ki, kai ita kawai kake so. Yanzu hankalinka ya tashi gaba ɗaya, abin da hankalinka ke so ita. To ta zo ta haihu, in nonuwanta suna burge ka, nonuwanta sun zo sun lalace, sun zama gaba yanzu ba ta kai take ba, ta yaro take ta shayar da shi. Wannan nonuwan kai sai dai nan gani nan bari, sai dai hange daga nesa, ba yadda zaka.